بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddare mu da samun lafiya tare da samun yin dama cikin wannan sati mai albarka domin mu ɗan ɗora wasu abubuwa akan abubuwan da muka saba. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagoranci kuma ya taimake mu a duk lokacin da muka yi magana ko muka yi nasiha, da ni da nake magana da ku da Allah yake ba ku haƙuri da juriyan sauraro. To muna fata Allah ya sa mu dace a wajen ayyuka, mu kuma dace a wajen maganganunmu, sannan mu dage a kan roƙon Allah, Allah ya karɓa mana dukan abin da muka yi, mu ya sa domin sa kawai muke yi. ‘Yan uwa masu sauraro, yau ina so in ɗan taɓa wasu daga cikin ɗabi'unmu da ‘yan uwa mazaje ba sa so. Wayannan ɗabi'u ba sa son mu da su, kuma mu ma mun sani ba abu ne wanda suke da kyau ba. Abu na farko, ya ke ‘yar uwa, ki sani da cewa yana daga cikin ɗabi'ar da ɗa namiji baya so shine son kai. Son kai, wai Bahaushe yana ce in so so ne, amma wai son kai ya fi. To sai mu ce ya ci karo da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a matsayinki na mumina musulma, ba wai wa mijinki da kuke tare ba, ko wa ɗan uwanki ne, cewa hadisi ya faɗa da cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai mutum ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce siffan muminai na ƙwarai shine aka ambata su da cewa suna fifita junansu akan juna komin tsananin bukatan da suke da shi. Saboda haka ya ke ‘yar uwa, wannan son da yake bayyana, ko mu ce son kai ɗin, ba ƙaramar kuskure ba ne, domin da haka ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ci gaba, kuma har Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Saboda haka ki so wa mijinki abin da baki so wa kanki ba ma, ke ki zama ke ce kullum kike fifita abin da ɗa namiji yake so. In kin lura da abin da nake so in nunar shine mu fifita abin da mazajenmu suke so. Misali, da yawa daga cikinmu sai ka samu cewa kana tare da wanda kake tare da shi, amma kuma kana ganin idan akwai wasu abubuwan da yake so, in kai ra'ayinka bai yi ba, to sai ka kai gaskiya ba za ka iya yin wannan ba. Wasu sai ka yi shi a ɓoye ko ka nuna masa a bayyane akan fuskansa kamar ranka baya da ra'ayi ko ala tilas ya sa kai haka, amma ba don Kana so ne kake yi ba. Saboda haka a matsayinki na 'yar uwa, kullum Musulunci yana kiranki ne da cewa ɗabi'ar ki ya zama yana bin abin da ɗabi'ar mijinki yake kai ne. Saboda haka duk abin da mijinki yake so kuma ya damu da shi, a matsayinki na 'yar uwa, ko da a ɓangaren abin da za ki ci ne a bakinki, ko a ɓangaren abin da za ki sa ne a jikinki, idan ya kawo miki shi ne abin da ya fi so a gare ki, ba ke ne ake so ki ce wannan ba kalana ba ne, wannan ni ka san ba na cin gauta, ni ka san mene mene, aka dai wasu maganganu har ki kushe shi, ki kushe masa a ranki, ki sale masa a rai, ya sa ya zama kullum yana samun damuwa da ke, yana ƙosawa, saboda duk abin da in ya gabar ke kuma yamma kike so ki. Duk lokacin da aka yi sai ki haka, ki lauye ki haka. Wallahi mace ta ƙwarai takan gwada siyasa wa ɗa namiji, ba ta son abun ko ba ta yi, amma har ga Allah za ta gwada masa 100% tana tare da shi, domin duk lokacin da ta ga abin da ya fi karkata a kai, to ai shine kwanciyar hankalinta. Dama ba a ce wai abin da ke kike so shine kwanciyar hankalinki ba, a'a, kwanciyar hankalinsa ake nema. Ban manta da Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce walahunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf ba, amma mu sani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa mace da a cikin da take ma ƴarta gargaɗi, sai ta ce ki zame masa baiwa. Shi ɗa namiji duk lokacin da kika zame masa komai nasa, kina ƙoƙarin 100 bisa 1000 kina kiyayewa, kuma kina marabtansa, kuma kina komai haba-haba da shi kike yi, kina so ba kya so, amma duka kike daurewa. Don wa? Domin kina so ki kwatanta abin da Allah da manzo suke so. Na rantse da Allah, lokacin da zai zama miki bawa ba za ki sani ba. Amma ba yadda za a yi a ce shi yana son abu kaza, wata ko miya ne ake so ta yi, a ce miyar kaza, to ni wallahi ba ni cin karkashi. Yar uwa, idan baki jin karkashi, idan shi yana so, ina ce ruwan miyan nan duka ɗaya ne, duka ake dafawa ɗaya ne. Za ki iya kaɗa kukanki ko ki kaɗa duk abin da kike so ko kuɓewan shi ki masa nasa. Alabishi a cikin siyasar zaman gida sai ki ɗauko ɗan miyan kukanki da kika kaɗa, ko in shi ne yake son kuka, ke ba kike son ki ɗan ci karkashi, ki kawo masa, ki ebo ki bashi tuwonsa da kominsa, yana ci yana santinsa, sai ki ce yallaɓai, in ko da da hali da dai ka ɗanɗana wannan. Ai mace ita take koya wa mijinta wasu abubuwan ba shi ya taso yake so ya ci ba, amma sanadiyar matarsa ta ya taɓa ya ce kai wannan jagwalgwalan, wannan kazan, wannan kazan, yau ki masa, gobe ki masa, kuma baki taɓa gwada cewa wannan kushewa da yake kina yana ɓata miki rai ba. Don saboda mafi yawanci abin da yake damun mu shine nan da nan sai mu saurin fusata. In an ɗan gwasale ki ko an yi abu, shikenan sai ke kuma ki zama kaman kunkuru gum, ko kina gurin in an yi magana ki ce mm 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 mm. To irin wannan kin ga sai ta sa namiji shi ma ya ji baya shauƙin ya yi abin nan, kuma zai riƙa fahimtar cewa duk lokacin da ya miki gyara, shi a tunaninsa gyara yake miki. In ya miki gyara to zai haddasa miki, zai riƙa ganin a zuciyarsa ke ɗin nan mai taurin kai ne, ko kina da girman kai, ko ba kya son ɗaukan gaskiya. Mafi yawanci saboda ke ne kika ba da wannan ƙofan. Ko an zo an yi magana, ni wallahi ba haka nake nufi ba, ni wallahi ba girman kai, to shi baya da iko kenan. Dama a cikin shawarwarin da mace take bayarwa an ce dole ne sai an karɓa. Ke ba wa mijinki ba, ba miji ba, na rantse da Allah, ko ƴar uwanki ne ko ƙawarki ne, ƴaƴan da kika haifa a cikinki nawa nawa kike ce musu su yi kaza kuma ba su yin ba? Kashe su zaki yi ko ya zaki yi da su? Wani lokacin sai ki ga muna lallaɓa ƴaƴanmu, amma wani miji ba za ka iya lallaɓa shi ba. Yaro ya kai irin kamar shekara, ha ba kai kuwa babana, yanzu dan Allah kana so a ji mu, yanzu dan Allah kana so ka tona min asiri, yanzu dan Allah kaza, amma ba za ta iya zama ta yi wa mijinta haka ta lallashe shi ba, ta kwantar da muryanta, amma kuma kina kwantar da muryanki waɗanda kika haifa. Kenan mun dawo an tali da a mata rabbata, ke da aka ce mijin ke zama komai nasa, ke ce ke ne mai kwantar masa, ke ce mai ririta shi, kuma ke ne mai yin wannan.
Ki kuma gwada son kanki.